Wannan murya ina yawan amfani da ita ne wajen gabatar da muryar baban, wato shi jarumin cikin fim kenan. Eh, to wannan shine. Sannan kuma nakan yi amfani kamar da wurin muryar wasu mugaye haka. Nakan yi amfani da wannan muryar, ɗaya daga cikin muryar mugaye, wato muryar Shosho kenan. Sunana Sadiq Salihu Abubakar, shine cikakken sunana, kuma na fara fassara fina-finai zuwa harshen Hausa a shekarar 2008.
Menene dalilin da ya sa ka fara fassara fina-finai zuwa Hausa?
Ɗaya daga cikin muhimman dalilan shine gaskiya saboda ni ma abocin kallon fina-finan ƙetare ne sosai. Sai ya zama na cewa akwai abubuwan da nake gani na ƙaruwa da ilimi da wayar da kan mutane, wanda kuma sai nake kwaɗayin cewa ina ma a ce al'ummarmu za su iya samun wannan wato ilimi da kuma abubuwan da za su wayar musu da kai akan al'amura. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa na fara kwaɗayin mutanenmu su fahimta, kuma akasari tun da ba a jin wasu yare na ƙetare, sai na ce to wannan bari in samu wata hanya wadda zan dinga fassarawa zuwa harshen Hausa.
Wace dabara kake yi wajen fassara kalmomi na kimiyya ko kuma waɗanda ba su a harshen Hausa a irin yanayin da kake fassara?
Eh to, dabarun da yawa, amma dai zan ɗauko ɗaya daga ciki. Ɗaya shine misali idan aka ɗauko kalma, misali a ce zan ɗauko wata kalma wacce kwanan nan muka fassara ta, kalma ta DNA, the ribonucleic acid kenan. Abin da kuma hakan yake nufi, wato nakan ɗauko kalma ne sai na fahimce ta me ma'anarta. Me DNA? DNA a ma'anance wata wato ƙwaya ce ta halitta wacce take wakiltan kowace halitta. Misali kowane halitta yana da wato ƙwayan nan ta DNA. Ana samu a gashi, ana samu a yawu, a jini, duk wani ɓangare na jikin wata halitta ana samun wannan ƙwaya na DNA ɗin. To menene ƙwayan DNA? Me ya ƙunsa? To a taƙaice dai kawai idan aka ɗauko DNA ana iya gane wannan wace halitta ce, kuma a wace halittar, namiji ne ko mace, da dai sauransu, akwai bayanai. Saboda haka a taƙaice DNA kawai kundi ne na bayanan halitta. To daga nan sai na zo na duba na ce kundin bayanan halitta. To sai na ɗauko kaman farkon kundi ɗin, kaga na samu jimla kenan. To sai na ɗauko kundi shine kun, sai bayanai bai, sai kuma ƙarshen halitta ta, sai muka samu kumbaita. To wani na cikin ɗaya daga cikin dabarun da muke amfani wajen samar da sabbin kalamai, amma ba wai shine kaɗai a dabarar da muke amfani da shi ba.
A ganinka irin waɗannan kalmomi da kake amfani da su suna da tasiri a harshen Hausa?
Suna da matuƙar tasiri gaskiya. Suna da matuƙar tasiri, domin kuwa duk abin da za a ce ka kawo shi mutane sun karɓa suna amfani da shi, to kenan kaga ka kawo wani abin da da babu shi yanzu kuma ya maye gurbin babinsa. To in ya duk abin da ya maye gurbin babinsa, to zaka ga an ɗauka ana amfani da shi, amma in bai maye gurbin babinsa ba zaka ga ba a amfani da shi. To haka yasa nake ganin cewa akwai tasiri matuƙa, musamman ta ɓangaren fasaha da kimiyya wanda akwai ƙarancin kalamai wanda suke wakiltar wannan ɓangaren.
A ganinka irin waɗannan kalamai suna da ma'anar da za su shiga irin kamar ƙamus haka na Hausa wanda ake amfani da su?
Eh, tabbas ina da wannan tabbaci. Da dai ina tunanin hakan ba ni da tabbaci. To amma da yake akwai ɗan kwanakin nan ba a jima ba, akwai abokan aiki na haka da wasu wanda muke tare da su sun ɗan tutturo min wani bidiyo haka na wani professor da ya ta magana a kai, wanda shi ma ya tabbatar, ya ba da tabbaci akan cewa akwai kalamai, wasu daga cikin waɗannan kalamai za a shigar da su ƙamus ɗin Hausa. To kaga kenan wannan tabbaci ne a wajena.
Fayyace mana wasu daga cikin sanannun kalmomin Hausa da suka fi fice a fassarar da kake yi.
Akwai kalmar suburbuɗa, wacce kuma kusan tana daga cikin ɓangaren kalmomi da muka samar da su don ƙara nishaɗi. A dama kama akwai kalmar a Hausa, akwai kalmar ruburbuɗa, to daga nan muka juya muka mai da kalmar suburbuɗa. Akwai irin kalmomi kamar irin su acawi, wanda misali fitsari ne sai muke faɗa don kamar ɗan sakaye sunan kar a faɗe shi gatsau haka, ko kalmar sheƙewa. Duk waɗannan kalmomi ne wanda mutane sun karɓe su sosai. Haka zalika akwai kalma ta jegare, wanda akwai lokacin ma da na ga wata babbar kafa ta yaɗa labarai ta yi amfani da kalmar jegare. Sannan kuma akwai kalmar saƙago, wanda yake wakiltar, wato kalmar tana wakiltar robot kenan. To saboda haka wannan kalma ita ma ta karɓu sosai kuma tana daga cikin kalmomin da aka fi amfani da su a cikin kalmomin da muka fassara.
Maimakon bunƙasa harshen Hausa, wasu suna zargin ɓata harshe da kalmomi da ba su dace ba da ma'anarsu kuke yi. Me za ka ce game da wannan?
Eh to, kowa yana da ra'ayinsa kuma yana da damar da zai iya faɗar ra'ayinsa. To amma gaskiya ina ganin hakan akwai ɗan ƙarancin fahimtar inda aka dosa akan wannan al'amari gaba ɗaya. Na farko, idan ya zama na cewa abu babu shi aka kawo shi, to ai bai zama ka ɓata shi ba, tunda abu ne wanda babu shi ka kawo shi. Wal in ka misali aka kawo sai ka ga cewa wannan abun bai dace da yadda kai kake ganin ya kamata a kawo shi ba, to wannan babu laifi sai ka kawo wanda ya fi wannan. Amma ba kawo wanda ya fi wannan ba, to ba za ka ce wanda aka kawo kuma an yi laifi ba. Ai abu ne wanda babu shi, akwai gurbinsa, kuma ka zo ka cike wannan gurbin. Sannan haka zalika in wasu kalmomi ne wanda ake ganin cewa dama akwai su a ƙasa an kawo wasu su, to ai ba tun yau aka fara haka a rayuwar Malam Bahaushe ba. A Hausa ba yau aka fara haka ba. Misali, akwai kalaman Hausa waɗanda dama akwai su, amma sai aka kawo wasu aka maye gurbin waɗancan. Misali, yanzu idan aka ce wa mutum fatala, da yawa ba su san me fatala ba, amma shine asalin ma'anar da ake kiran ɗan kwali. Sannan haka zalika akwai laulawa, keke, wanda aka maye gurbin laulawa ake cewa keke. Akwai irin waɗannan kalaman da yawa waɗanda da akwai su a Hausan, amma sai aka kawo wasu suka maye gurbin su. To in dai ba za a ce waɗancan an ɓata ba, to mu ma wanda muke ba za a ce an ɓata ba, musamman ma kasancewar waɗanda muke kawowa hasali ma gurbi ne a wajen babu kalaman, sai dai ma a yi amfani da kalmar Turanci, mu kuma sai muka ɗauko kalma mai ruhin Hausa muka sa a wannan gurin. Saboda haka ina ganin akwai kuskure wajen fahimta a yanayin yadda aikin mu yake tafiya da kuma abubuwan da muke so mu kawo a harshen Hausa.
A ƙarshe, ko za ka yi mana ko za ka gwada mana wata ɗaya daga cikin irin dabarun da kake yi wajen fassara zuwa harshen Hausa, kamar a yanayin yadda kake yin fassara a lokacin da kake kan aiki?
Eh to, wannan ba ya wuce in ce misali ina amfani da muryoyi daban-daban ba. Sun kasancewar wannan tana ɗaya daga cikin dabarun da nake amfani da ita wajen fassara fina-finai, wanda kuma na ɗan yi bayanai, wasu sun taɓa jin bayanin na, wasu ba su ji ba. Shi ɗin ma ba wai na yi dan salo ba ne, kusan abin ya zo min dan wajibi ne. A lokacin da muka fara harkar fassara babu ƙwararru, haka zalika duk waɗanda muke janyowa za mu yi harkar da su ba su ma gamsu cewa harkar za ta je wani waje ba, saboda haka sai su ƙi zuwa a yi da su. To wannan ya tilasta min dole sai nake amfani na ƙirƙiro hanyar yadda zan dinga yin muryoyi daban-daban ta yadda muryoyin za su bambanta. To kaman zan iya dai gwadawa kaman guda ɗaya haka, akwai muryar da nake yi wa dattijai, wanda yawanci idan aka zo muryar dattijo haka wanda ya ɗan manyanta haka, dattijo tsoho, to nakan yi amfani da wannan muryar, ita ce kamar haka. Assalamu alaikum, sunana Baba Dattijo, kuma a koda yaushe aka ji wannan muryar mutum ne wanda ya manyanta. To kaga kaman wannan ɗaya daga cikin dabarun da nake amfani da su kenan wajen aiwatar da aikina wajen muryar tsofi kenan. Akwai kuma muryar manyan mutane. Kamar yadda dai kuka sani, sunana Babban Mutum, kuma wannan murya ina yawan amfani da ita ne wajen gabatar da muryar baban, wato shi jarumin cikin fim kenan. Eh to, wannan shine. Sannan kuma nakan yi amfani kamar da wurin muryar wasu mugaye haka. Nakan yi amfani da wannan muryar, ɗaya daga cikin muryar mugaye, wato muryar Shosho kenan. To duka dai muryoyin suna nan da yawa, sai dai ba na so na ja lokaci na yi ta yin su, amma dai akwai muryoyi da nake yi sun kai aƙalla zuwa 12 zuwa 13 zuwa 14 ma. Abin da ya kusan kullum ana ci gaba da aiki, abin kuma ƙara bunƙasa yake, alhamdulillah.